Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji Amal Umar ta fara aikin sabon fim ɗinta da jarumin Nollywood. Fitacciyar jaruma kuma mai shirya fina-finai a masana'antar shirya fina-finan Kannywood, Amal Umar, ta bayyana cewa ta fara aikin shirin sabon fim ɗinta mai suna Love and Fate, wato Soyayya da Kaddara, wadda ake sa ran zai fito nan gaba kaɗan. Amal ta bayyana hakan ne a shafinta na sada zumunta, inda ta ce wannan karon kamfaninta na Amal Motion Picture za ta zo da wani sabon salo na daban tare da haɗa gwiwa da wani fitaccen jarumin masana'antar shirya fina-finan Nollywood, wato fim ɗin kudancin Najeriya. Ta rubuta cewa, "Ni Amal Umar ina matuƙar farin ciki da sanar da ku cewa Amal Motion Picture zai fito da wani abu daban a wannan karo. Hakan kuma jarumin fim ɗin zai kasance daga masana'antar Nollywood, don haka ku yi hasashe kuma ku yi alamar wadda kuke tunani shine jarumin. Love and Fate fim ne da na daɗe ina burin shirin shi, wallahi ina matuƙar son wannan labarin." Ta wallafa saƙon ne tare da fostan farko da aka tsara na fim ɗin, inda aka ga wata budurwa mai kama da Amal ɗin da wani saurayi sun rungumi juna. Sabon fim ɗin zai kasance na baya-bayan nan da Amal Motion Picture ke shiryawa bayan fitowar fim ɗin Majnun. A kwanakin baya kamfanin ya kuma yi fice wajen shirya fina-finai irin su Safera da Mijina. Sai dai duk da sanarwa da ta yi, Amal Umar bata bayyana sunan jarumin Nollywood da zai fito tare da ita a cikin fim ɗin ba. Lamarin da ya janyo hasashe daga masoya fina-finai da ma waɗan kan wadda zai kasance a cikin fim ɗin. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.